Imani, aikin ka kaɗan ya kai ka har aljanna abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. E watan nan Allah da kansa ya zaɓe shi, har ya ce mana ladan da kansa zai raban shi. Kyautar Allah ko babu mai iya tashi, ashe lallai Ramadana babu kamar shi abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma.
Ka gane ko ya Musa?
Ina jin ka mai Alhaji.
Eh, to saboda haka ni na je gida sai aka ce ka je baka same ni ba.
Na je ƙwarai man kuwa.
To shi sa na biyo ka. Na ce gara in zo in ji abin da yasa ka kira ni dan kai a zo, wataƙila ko wata shawara ce mai ƙarfi ban sani ba.
To haka ne. Wallahi tallahi wato na je ne a fusace. Kuma ina ta so mu haɗu lallai domin mu tattauna magana da za mu tattauna tana da muhimmanci akan iyalan nan namu.
Ikon Allah. Na'am.
Wannan magana ta aiki da mai ɗakin ka ta samo mai ɗaki na.
Na dafa abincin azumi?
Na dafa abincin azumi.
Ah.
To, ni kullum kulu sai ta je min da shinkafa. Kwano 2, kwano 3. Ni abun bai gamsar da ni ba. Nake ce to na tambaye ta. Ta ce mun wani abu ne da ake sarowa. Na ce kamar yaya? Na yi kulu ta gani ce ni ba za ki yinga kawo min haram ina ci ba. Amana tana da wuyan sha'ani a wannan karnin.
Gaskiya.
Saboda haka ni tunda ban gamsu ba dole in zo in biyo ta inda aka hau. Dan tana ake sauka. Dalili kenan na zo nake neman ka.
Wato ya Musa, biri ya kama da mutum.
Na'am. Yakwa.
Ni ma na fuskanci cewa idan sun gama abincin ana yin wani rabo daga baya.
Na'am.
To ina tunanin wataƙila, wallahu alam, a cikin abincin da ake dafawa na al'umma, a nan suke kamfacewa ɗanyensa su ajiye.
Eh. Eh.
Yawancin mutane haka suke, yawanci haka suke yi. Wallahi yawanci haka suke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An manta da cewa abinci ne na al'umma wanda aka ware don a taimaka marasa ƙarfi, amma ba sa ganewa.
Ah.
To ni abin da nake so da kai yanzu, yanzu za ka riƙe ko kwano nawa a kai gidanka?
Eh. To kulli ne da ya kai 4.
Abin da ka gani kenan.
Kullin leda da nake gani. Kulli fa inda kai kwano 3 3 a ciki.
Kai ma kana cin abincin kenan a gidan an yi.
Yo ba gashi ba yanzu ni na gama samun lada kabu ne amma na je na gangama haram a cikin zuciya a cikin raina.
Ka ci abincin jama'a na azumi gaskiya.
Na ci abincin jama'a bacin na gama yin ibadar.
Ni ma din na dan taba, amma abin da nake so da kai, mu yi ƙoƙari.
To.
Zan je gidana yanzu, in je ta tsiye ta in ji.
To. Yawwa.
Idan abun haka ne gaba ɗaya da daina shi.
Shi ke nan kuwa.
Eh, kai ma ka je ka same ta.
Ai ni har na gaya mata ma ce ni fa gwanda in zauna da talauci na da in yinga bunka haram a zuciyata.
A to alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawwa.
Wannan shine.
Kuma sannan akwai Malaya na gangare.
Na'am. To.
Alaiki salamu.
Mai shayi, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Yawwa, mai shayi, na zo ka bani canji na.
To.
Canjin 1000 jiya na aika yaro ya siya mun shayi, sai kuma baka bashi canji ba, 850.
A'a hajiya, a'a hajiya. Ita rayuwa in za ka yi abu kai dan Allah. Ni gaba ɗaya ma kuɗi ya ba 1000 ciki. Ina jiya ƙwarai kuwa. Ba ban da 1000 ma ji ban kama 1000 ba.
Jiya nan ma da na zo ma, akwai wani mutumin da yake nan gun ya ce ka ƙara mishi shayi kofi ɗaya.
Hajiya, dan Allah dan Annabi, za ki mutu ki da Ubangiji.
Za ka bani canji na ko ba za ka bani canji ba? Wani wani irin abu ne haka?
Wallahi. Ke zaman da ya a Ghana tsakanin zango da abin na san irin ku da ma zango sun ba ku kuɗi kun batar sai ku rarraba ku to ku zo ku samu shayi.
Ni wallahi sai ka bani canji na, baka isa ba wallahi sai ka bani canji.
Billahi na rantse da Allah, billahi lazi ba zan baki ba.
Allah ko? To wallahi sai ka bani canji.
Allah wallahi.
Wani wani irin abu ne haka?
Ha?
Baka isa ka riƙe canji na ba wallahi tallahi, bari in ji in faɗa maka. Kana ji na ko? Isa ka hana ni canji na ba akan me?
Wallahi zan maganin ki billahi lazi.
Baka isa kai magani na ba kai asuwa.
In dai so ake yi. A au.
To bari in ji in faɗa maka, in dai 850 ka je na bar maka aikin banza.
To. To shikenan. Aikin banza ya kare a gaban ki. Za ki zo ki cefa ne ya gagara za ki yi min iskanci. Ah! Ka ji zan tamba zan tamba wofi. Kawai zai izo ya buɗe yanzu. Haka da matan na Ogere lokacin da na shayi a Ogere. Haka abin nan Ghana.
Gani na zo, kin aika a kira ni.
Ya zama dole in aika a kira ki.
To ya aka yi?
Jiya shinkafa kwano nawa kika tafi da ita?
Kwano nawa kika sa?
Na ga na saka kwano ɗaya da rabi rabi, kuma ke wacce kika tafi da ita kwano uku ce.
Eh, Ne, amma ai na yi amfani da su.
To ai nawa ka son kika ɗauka kika tafi da shi, saboda ku kuke tafi da tuku nake ba kuke tafiya da kwano ɗaya da rabi.
To wai kai kullum ma za ki dinga ɗauka kwano uku?
Ni kuma Ki tsaya mana.
Wannan abu ai cuta ne.
Ni fa kwano uku nan nawa ka son fa kika tafi da shi. To don haka abin da nake so yanzu, ki ɗauko min kwano uku ki dawo min da shi, ki zo ki ɗauki kwano ɗaya da rabin ki ki tafi da shi.
Gaskiya na yi amfani da su.
Kin yi amfani da su?
Eh, na yi amfani da su.
To gaskiya wannan abin baki daidai ba. Saboda kin yi ha'inci, kin yi munafunci, kin yi zalunci, kin yi cin amana, kin yi sata kawai gaba ɗaya, kin yi sata kawai, kin koma kawai barauniya, kin min sata, eh.
Sata fa kika ce, Sata fa kika ce.
Sata kika min.
Sata muka yi dai, saboda wannan harkar tare muke yin ta. Satan nan kuma tare muke sata. Da haka baki saki ce min wai na yi sata ba. Akan me? Ai ba zai yiwu ba. Da ya ce mun yi sata, jam'i za ki yi, amma wai yadda ki ce wai sata na yi, ai tare muke yi.
To bari in gaya miki, idan baki dawo da shinkafan nan ba, to bakin aikin ki a gidan nan koran ki zan yi, kuma kin daina aiki a gidan nan. Na cire list ɗinki dama tun jiya da daddare, na cire lissafin ki a gidan nan.
Kin sallame ni kenan.
Eh, na sallame ki.
To bari in je in faɗa miki. Kafin ma ki ce kin sallame ni, na sallame kaina. Kuma bari in je in faɗa miki.
Ya fi sauƙi.
Zan je in faɗa wa kansila abin da muke yi. Satar da muke yi sa.
Wani kansilan nan?
Ha! Kwantar da hankalinki, yanzu zan je in faɗa, ina barin gidan nan zan je in faɗa wa kansila abin da muke yi, bari in je in faɗa miki. Na wani magana wai kin sallame ni, kin sallame ni, na sallame kaina za ki ce.
Ke dan tsaka ki gaya kansilan. Dan Allah kin ga in kika dawo yanzu muka zauna muka yi settling din wannan abun, dama maganar nan da na yi fa ba wani abu ba ne ba, yafe miki zan yi. Yafe miki zan yi. Ku tunda ba abin da ba a yafe.
Yafe min fa kika ce, to wai kayan ki ne da za ki yafe min?
Eh.
Ai ba kayan ki ba ne ba.
Kayana ne mana. Kayana ne mana, tunda cikin gidan nan nake kasaftawa kowa ya ci.
Kayan ki ko? To yayi yayi. Sai an jima.
Ba za ki dawo in yafe miki ba ke? Kai masifa yarinyan nan, anya ko wannan yar ba ƙwaya take sha ba. Na iba ruwan dafa kaina, amma da na sani ma da ban tada maganar ba. Amma yanzu ne zan ci gaba da iba rabona kafin nan, tunda na san harkar nan yanzu ai ta zo ƙarshe.
Allah ya baka nasara.
Na'am.
Wato an zo min da wata magana mai tayar da hankali, mai kuma ruɗu, mai ruɗani, mai ban mamaki.
To, to,
Ina kayan abinci da ake kawo na ciyarwa azumi?
eh, na ciyar azumin nan eh.
To an ce matan nan fa sace abincin nan suke. Kuma wannan magana ta yi yawa a cikin kunnuwa da bakunan mutanen garin nan.
To amma malam, kai a ina ka samu wannan labarin?
Da farko akwai yaro da izo takanas ta Kano ya yi min bayani. Sannan kuma ai in baka manta ba, ai a gidan mai adashi ake ciyarwa nan ko?
Eh, haka ne, a gidan ake abincin.
Yawwa. Sannan kuma matar ya Musa ana yawan ganin ta tana fitowa da ɗan ƙunshi haka a cikin hijabinta ko yar jakalaila da wata yar ƙunsa ƙunsa a ciki. Kuma ka san a wannan zamani yanzu ba ɗan adam ake kiwo ba, dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo.
Eh, mutum ake, gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk abin da kake ana kallon ka.
Eh to, kaga fa kuma kaman irin abun nan da Hausawa suke cewa biri yayi kama da mutum.
Yawwa.
Saboda an zazzo ni ma da wannan ƙorafin.
To ka gani?
To amma tunda ku ne idandunanmu da kunnuwanmu. Kai zama
Da ɗigo da ɗigo kogi yake cika.
gaskiya ne.
Kana raina cewa wannan ɗan ƙaramin zunubi ne, ka tara gobe ka tara shikenan, sai ranar alƙiyama ka shiga mamaki.
To ai malam, yanzu abin da ya kamata a yi, ai su mazajen za a kira nemo mana. Eh, su za a nemo mana su zo.
To amma fa ba za fa mu gaya musu ta ina muka ji labarin ba.
Nan fa fada ce.
Yawwa, Allah ya baka nasara.
Fada kuma ai hanyoyin samun labarinta suna da yawa.
Allah ya taimake ka.
Saboda haka a gayyato mana su.
Yawwa, saboda a lalubo bakin zaren domin a gyara ba dan a bata ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda wannan fa amana ce.
Ƙwarai.
An kawo a kayan abinci aka ce a dafa a ciyar da al'umma gari. Kai kuma sai ka sace, sai ka cinye, ai ka ci haramun.
Gaskiya ne.
To raina amana da mutane suke shi ke kawo wannan.
Gaskiya ne.
Allah ya baka nasara. Allah ya saka da
Wannan na ji daɗin wannan labari da aka zo da shi, kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukan mataki.
Allah ya baka nasara.
Na.
Ina yaro.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Hadiza Muhammad. ‘Yan uwana mata, ina tafe da wata tsaraba ta musamman, wato ita ce dunƙulen sira. Ramadan Karim.
Wai idan za a sha ruwan nan anjima me zaki shirya mana ne?
Abin da zan shirya mana kwaɗo da dai ganye, abin dai da ka saba kawowa shi za a shirya.
Kin san jiya da nake ci idan ce ki dan yi raman nan.
Eh.
Kwaɗon raman nan kin so ki dan cika gishiri abu ya dan so ya cika min baki gishirin nan.
Na ga na taɓa abin nan ba wani gishiri ba wani abu, ya yi daɗi sosai. Mai gida kana ce kana santi, kuma yanzu yau ka dawo ka ce mu wani wani.
Kin so ki cika.
Kai dai mai gida gani ne kai kwata-kwata ma kamar ma ba a ma gwaninta.
A'a.
Abin nan ya yi normal amma wai tsaya ma to.
Eh.
Azumin nan ka ɗauka ne? Sai faman yawo kake kana nuna a waje kana ibadan nan, amma a cikin gida ba abin da kake yi.
Bari in ga bari in gaya miki wani abu.
Ruwanka kake shiga ɗaki ka je ka sha, in na maka magana ka ce ka hantare ni.
To, ai mu ke mu muna zuwa wurin tafsiri. Tafsirin da ake yi, Allah ya gani Isa Waziri.
Eh.
Tafsirinsa da ni ake fara tafsirinsa da ni ake nadewa.
Mai gida ba fa tansiri ake cewa ba fa. Ba tansiri ba fa, tafsir.
Au.
Tafsir. Sai yawo kake da wawu keken tarbi a hannu, amma kan babu, ba komai.
Ke duk ke duk wannan zance duk karatun da ne wannan kike, ke karatun da kika iya.
Ah.
Mun san wannan al'amari da in aka ce sallah ta zo to ka ajiye azumi. Kuma ma in na ajiye wanke fa ɗan kasuwa ne.
Eh.
Sukari ina 18,000.
Mm.
Su suka yi kumbiya, kumbiya ya koma dubu kusan 28.
Oke, akan an ƙara kuɗin shi yasa ka wannan kake daƙile azumi?
Ƙwarai shi na ce miki wanki ina azumin ko ya ce shi ya ɗauka da shi aka ɗauka.
Eh.
To sukari yana 12,000 amma suka yi kumbiya, kumbiya ya koma 28,000 da azumin wanki da azumin beguwa duk ɗaya ne ki gane wannan.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dinga takura mutane ka ta.
Sai kuma aka ce ka daƙile azumin ka? Sai aka ce ka daƙile, ka zo ka yi azumin ka mana daidai inda ya kamata. Yau azumi gobe ba azumi, ni na gaji. Haba. Baran iya ba.
Ya Musa, abinda Asai ne yake gaya maka, yanzu ka dawo tamkar baka da nauyin komai a kanka.
Malima. Na'am. Gaskiya ne.
Maganar bashi,
Eh.
Allah ya baka nasara ya bani kuɗi hannu da hannu na biya maka bashi.
Allah saka da alheri.
Duk wani mai binka bashi yanzu a garin nan, Asai ne ya biya maka.
Na'am. Allah saka da alheri.
Kuma abin da yasa aka yi maka wannan, saboda yabawa da aka yi da hankalinka, da yakanarka, da kyawawan halayenka.
Na'am.
Kaga kai ba ɗan garin nan ba ne, amma da ka riƙe gaskiya, dama duk inda ka je gaskiya ita ke zaune da mutum.
Gaskiya ne.
Kuma wannan sana'a da kake gani taka, kada ka raina ta. Komai ƙanƙantar sana'arka, idan ka riƙe ta da gaskiya, sai ta riƙe ka da gaskiya.
Haka ne. Gaskiya ne.
Duk girman sana'arka, in ka sa cuta da ƙarya a ciki, kana ji kana gani, sai ta tafi ta barka.
Haka ne.
Ana nan sai ta barka da tafa hannu da riƙe haɓa.
Gaskiya ne.
Kana cewa da ni ne mai kaza, da na yi kaza, da mu ne muke kaza.
Gaskiya ne.
To cuta ce ta jawo wannan. Kuma idan ka riƙe gaskiya, Allah sai ya biya maka.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma Allah in zai yi maka ba sai ya gaya maka cewa ta kaza zan yi ma ba, a'a, kawai gani za ka yi abin ya faru.
Tunda yanzu ba bashi a kanka, za ka dawo ka ci gaba da sana'arka kuma a kwatanta gaskiya a riƙe amana.
Allah saka da alheri wallahi.
Matsawar za a tsaya da wannan, to insha Allahu za a samu ci gaba a kan harkar sana'a.
Biyan buƙata. Insha Allah. Wallahi wato ma liman dama kaddara ce. Kaddara ce ta faɗa saboda wannan nauye-nauyen shi ya janyo wallahi gaba ɗaya abubuwan ya tsaya. Ya zama da cewa na rasa me yake min daɗi. Basussuka gaba ɗaya na mutane sun zo sun mun. Saboda haka ni kuma ban saba ba. Saboda haka duk sai na tsaye da komai ma tunda babu abin da zaka je ka juya ka abu.
Ito ai
Wallahi tallahi. Amma Allah ya saka da alheri.
ya Musa, ai dama Bahaushe ya ce shi bashi hanji ne, yana cikin kowa.
Allah ya saka da alheri. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Amma in ka tsaya da gaskiya a zuciyarka da niyya cewa in na samu zan biya, sai Allah ya biya maka.
Wannan haka yake.
Amma an ka makale a ranka cewa ni fa cuta ne niyya ba zan biya ba, to a nan tsaye take.
Gaskiya ne.
To malam, ai yanzu wannan maganar da kai, ai ita abin da ya faru a kansa kenan. Yanzu in ba da kira aka kira shi ba, ai bai san ma an biya masa ba.
Bai san an biya ba.
Kuma Ubangiji ne ya biya ɗin.
Saboda kyakkyawan niyyarka.
Ƙwarai da gaske.
To al'umma jama'a gaba ki ɗaya a hankalta, a lura cewa komai gaskiya ce ita ce ginshiƙin abu.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
In aka riƙe abu da gaskiya, to sai a samu gaskiya, sai a ci gaba.
Allah ya saka. Wannan haka yake.
Annabi gaskiya yake so, annabi annabin gaskiya ne,
Wannan haka yake. Gaskiya ne wannan.
da gaskiya Allah ya aiko annabi.
Ƙwarai ma.